أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه، إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا، فإما ياتينكم مني هدى، فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Muna nan a cikin Suratul Baqara. Jiya mun kwana aya ta 36. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira ta Annabin Rahma sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam 1443, wadda ta yi daidai da 12 ga watan huɗu, miladiya ta Annabi Isa ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam 2022. Za mu tashi a aya ta 37, wanda jiya mun kwana inda Ubangiji Maɗaukin Sarki yake mana bayani game da sharri da shedan ya yi ma iyayenmu Annabi Adamu da na Hauwa ta hanyar fitar da su daga aljanna. Fa azallahuma shaytanu anha fa akhrajahuma mimma kana fi, har zuwa inda Allah subhanahu wataala ya ce to shikenan ku sauka a ƙasa, wa qulna habitu minha wa qulna habitu ba'dukum li ba'din adu. Allah subhanahu wataala ya ce sai muka ce ku sauka, sashen ku zai koma yana ƙiyayya da sashi, sannan kuma inda za ku sauka ɗin nan, ƙasa ɗin nan za ta zanto matabbatar ku wurin rayuwarku har ya zuwa ƙarshen ajalin kowa. Kowa zai ci gaba da rayuwa a ƙasa. Wata hikima ta Alƙur'ani, za mu ga cewa waɗanda aka yi umarnin su sauko ƙasa Annabi Adamu ne da Nana Hauwa, su biyu ne. To amma damiri sai ya zo da jam'i, aka ce ihbitu maimakon ihbita a matsayin tasniya, tunda su biyu ne, amma sai aka ce ihbitu, ku sauka. Wannan ya nuna cewa ma'ana da Annabi Adamu da Nana Hawwa'u da zuri'ar su da ke cikin tsatsansu. To shi yasa zo da jam'in ihbitu, tare da cewa a zahiri su biyu ne, Annabi Adamu ne da Nana Hawwa, amma a umarni sai Allah ya ce ihbitu, ba a ce ihbita ba. Saboda me? Saboda suna ɗauke da zuri'ar su a cikin tsatson Annabi Adamu kenan. To shine ma'ana. To bayan dai haka ta faru, sai Ubangiji subhanahu wataala ya ci gaba da bamu hikaya cewa fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin. Adamu, Annabi Adamu, fatalaqa, take sai yayi gamo da kalimatin, wasu kalmoma, min rabbihi, daga ubangijin shi, alhamahu iyaha. Allah madaukin sarki ya cusa ma Annabi Adamu waɗannan kalmoma.
Amara Allahu Adama an yaskuna fil jannati wa zawjatahu ko wa zawjatuhu. Allah subhanahu wataala ya umurci Annabi Adamu ya zauna a cikin aljanna shi da matar shi. Shehu radiyallahu ta'ala anhu zai yanko mana kissar yadda abin ya faru. Allah subhanahu wataala ya umurci Annabi Adamu da matar shi na Hawwa cewa su zauna a cikin aljanna. Ba da ma khalaqa Hawwa'a, bayan Allah madaukin sarki ya halicci na Hawwa min dil'ihil yusra, daga awazar Annabi Adamu ta hagu, wazawwajaha iyahu, kuma Allah madaukin sarki ya aurar da ita ga Annabi Adamu. Sakana fil jannati, sai suka zauna a cikin aljanna. Wa nahahum Allahu tabaraka wa ta'ala, sai Allah mai albarka da ɗaukaka ya hana su an akli shajarati, daga cin wata itaciya. Wa Iblisu, shi ko dama shi kuma Iblis ɗorida min aljannati, sai aka kore shi daga aljanna. Wa kanat alhayyatu dabbatan zata arba'i qawa'ima, wata ita kuma cijiya ta kasance dabba ce wadda ke da ƙawahu guda huɗu, jamilatan kuma kyakkyawa, fil jannati, a cikin aljanna. Walam ma lam yaqdir Iblisu ala dukhulil jannati, da shedan Iblis bai sami ikon shiga aljanna ba, liyuwaswisa li Adama, don ya sanya ma Annabi Adamu waswasi, saraha, sai yayi kururuwa bi ala sautihi, da mafi ɗaga muryar shi, kharijar jannati, a wajen aljanna. Da yawan nan kururuwa, fa'atatu alhayyatu, sai aljanna ta fito ta same shi a waje, tunda dama ta san muryar shi, tunda sun yi zama a cikin aljanna tare. Ina fatar an fahimta. Sai ta zo wajen shi, baka, sai ya fashe da kuka. Wa qala laha, ya ce ma macijiyar, ana indi nasihatun li Adama, ya ce akwai wata nasiha ce da nake so in gabatar ma Adamu, wala aqdiru ala dukhulil jannati, amma ba ni iya shiga aljanna tunda an riga an fidda ni, an kore ni. Ij'alini, ya ce amma ina roƙo alfarma gare ki ke macijiya, ki sanya ni fifa miki a bakinki, hatta la taranil mala'ikatu, har ya zanto mala'iku ba su ganne ba. Fa azhabu ila Adama, sai ki shigar da ni, in na shiga aljannar sai in isko Adamu, wa uaddi lahu nasihata, in mishi nasihar da nake so in gabatar mishi. Fa fa'alatil hayyatu hadha, sai maciziya ta mishi wannan buƙata. Fa dakhala Iblisu ala Hawa'a, sai Iblisu la'anahu Allah ta'ala ya je wajen Nana Hawa. Fa wajada Adama ghaiban, sai yayi sa'a ko isko Annabi Adamu baya a cikin ɗakin da Nana Hawa take a aljanna. Fa aqsama billahi, sai ya rantsuwa da Allah, anna hadhihi shajarata, wannan itaciya wadda Allah subhanahu ta'ala ya hana ku ci, shajaratul khuldi, wallahi itaciya ce ta dawwama. Shine ma na hakuma rabbukuma an tilkuma shajarati illa an takuna malakaini, ko kuma hal adullukuma ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla. To sai ya musu rantsuwa da Allah cewa wannan itaciya itaciyar dawwama ce. Idan aka lamina, komin ƙarancin abin da suka ci daga wannan itaciya, la yakhrujani, ba su fita min aljannati, aljanna, abadan, har abada. Wa idza lam ya'kula minha, amma in ba su ci wannan itaciya ba, la budda anna Allah yukhrijuhuma min aljannati, lallai lallai Allah madaukin sarki zai fidda su a aljanna. Qalat Hawwa'u, sai Hawwa'u ta ce, la yaqdiru ahadun, wato a zuciyarta kenan, sai ta yi tunanta ce, kai, al'amarin nan gaskiya ne, saboda la yaqdiru ahadun, ba ta tunani, ba ni tunani in ji ta a zuciyarta, ba ni tunani a samu wani ɗai daga halittar Allah an yi usima bismillahi, ya yi rantsuwa da sunan Allah, huwa kadibun, yana mai ƙarya. Don haka tun da ya yi rantsuwa da Allah to gaskiya ne, saboda ita a tunaninta, ka san yadda kake mutu yadda yake mai na kirki, sai ta kallon kowa haka. Don haka sai ita na Hawwa tana ganin bai yiwa ga wani makhluki ya rantse da mahalicci Allah subhanahu wataala akan ƙarya. To tun da har shi ya rantse mata, to lalle haka din ne. Fatana walati shajarata, sai ta ɗebi wannan itaciya, akhadhat thalatha habbatin, ‘ya'ya uku, sai ta tsunko ‘ya'ya uku na wannan itaciya. Akalat wahidatan fil hini, nan take ta ci guda. Wadakhalat wahidatan, ta aje guda, li nafsiha, makanta, ci na biyu kenan. Wadakhalat wahidatan, ta aje ɗatan ‘ya'yan icen ta uku, Li zawjiha, domin mai gidanta Annabi Adamu. Fa'ata Adamu, ba a daɗe ba sai ga Annabi Adamu, fa akala habbatan, shi ma sai ya ci wannan ɗan ɗan icen da ta aje mashi. Fa tarat anhuma malabisuhuma. Abu na farko da suka fara lura da shi, suna cin wannan ɗan ice, duk suturar sai ta tashi ta rabu da su. Subhanallah. Sai suturunsu suka rabu da suwa kullum dukkansu. Shine fabadallahuma sau'atuhuma, shine sai al'aurorinsu, wato tsiraicinsu sai ya bayyana, suturun suka rabu. Kuma malamai suka ce ma'anar abin shine ita suturar ai ta Allah ce, domin abin da aka yi suturar nan da shi auduga ne, auduga kuma ta Allah ce. To ita suturar ba ta yadda ta ci gaba da zama tare da wanda ya saɓi Allah ba, shi yasa sai ta rabu da su. Allahu akbar. Sai suturar ta rabu da su. Fabaka Adamu, Annabi Adamu ya fashe da kuka, wa saha fi ardil jannati, yayi ta yawo ko yana kururuwa a ƙasar aljanna, hatta akhadahu mala'ikatu, har mala'iku suka riko shi. Qala Allah tabaraka wa ta'ala, sai Ubangiji mai albarka da ɗaukaka ya ce, ya Adamu, Adamu, malaka, me yake damun ka, me ya same ka? Qala, sai ya ce, innahu akala shajarata. Kaga Allah ya tambaye shi ba dan mai sani ba ne ba, a'a, ya faɗi da bakin shi. Ya ce menene ya faru ne? Sai Annabi Adamu ya ce lalle ya ci itaciyar nan. To da ya ce haka, sai Allah ya ce, alam an hakuma an tilkuma shajarati, ashe ban hana ku cin wannan itaciya ba? Ashe ban hana ku cin wannan itaciya ba? Qala, sai Adamu ya ce, at'amatni Hawwa'u, ya Ubangiji, kamar yadda ka sani, Hawwa'u ce ta bani, Hawwa'u ce ta bani. Fa qala li Hawwa'a, sai Allah madauke ya ce mana na Hawwa'u, malaki, me ya faru ne haka, ya aka yi kika ci itacen nan? Ala, sai ta ce, nasahani Iblisu, ai Iblis ne ya mani nasiha, wa aqsama bi ismika, yayi rantsuwa da sunanka, wala ahadun yaqdiru an yuqsima bi ismika, ni kuma ina tunanin babu wani ɗaya daga halittarka da zai iya ƙarfin hali ya rantse da sunanka kaziban, yana mai ƙarya. Ya Allah, abin da ya faru kenan. Faqala mali Iblis wa lidkhulil jannati, sai Allah ya ce to Iblis din ya aka yi shiga aljanna? Shi ma na istifhami ne wato na bayyanarwa, ba istifhami ne na neman sani ba. Qala, sai ya ce, adkhalatni alhayyatu. An fahimci ma'ana, sai ya ce ai macijiya ce ta shigo da ni. Fa ubitu, don haka sai aka saukar da su daga aljanna ɗin nan jami'an, su duka, Adamu, Annabi Adamu, wa Hawwa'u, da Nana Hawwa'u, wa Iblisu, da Iblis ɗin da ya bi yayi wannan sojan gona ɗin ta shiga cikin bakin macijiya, wal hayyatu, da macijiya ɗin, ba'dhum, sashen su, aduwwun li ba'din, suna masu kiyayya da sashi. Fa nazala Adamu bi Sirandib, Annabi Adamu ya sauka wani gari da ake ce ma Sirandib. Wannan Sirandib bil Hindi, a ƙasar Indiya ne, can ya sauka. Wa Hawwa'u, ita kuma na Hawwa'u ta sauka bi Juddata, a Jidda. Jidda ɗin nan ne ta ƙasar Saudi Arabia, can ta sauka. Wa Iblisu, shi kuma Iblis, bil Ailata, a ƙasar Aila. Wal hayyatu, ita kuma cijiyar, bi Asbihan, a ƙasar Asbihan, a cikin ƙasar Iran ce. Fassaha ya Adamu, sai Annabi Adamu ya ji kunyar Ubangiji thalatha mi'ati sanatin, shekara 300, la yarfa'u ra'sahu ila sama, bai iya daga kai ne sama. Wa huwa yabki, yana kuka, li hadhihi al-mukhalafati, ga wannan abin da ya faru da shi. Fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, sai Annabi Adamu ya gamu da wasu kalmoma daga ubangijin shi. Alhamallahu Adama kalimatin, Allah madaukin sarki ya cusa ma, yayi ma Annabi Adamu ilhamar kalimatin, wasu kalmomi, akhadha minhu jalla jalaluhu, wanda Annabi Adamu ya samu wannan kalmoma daga wajen Allah, girman shi ya ɗaukaka. Fataba alaihi, da ya samu waɗannan kalmoma sai Allah ya karɓi tubar shi. Alkalimatu, shi ya ce waɗannan kalmoma da Allah ya ce fatalaqa Adamu min rabbihi kalimatin, ƙila wasu daga malaman tafsiri sun ce an ce rabbana zalamna anfusana, su ne kalmoma ɗin. Annabi Adamu ya ce rabbana, ya Ubangijinmu. Wannan ne rabbana akwai takdirin ya nida'i, shi yasa ya zama rabbana, saboda rabbuna mudafun ne wa mudafun ilaihi. Shi ko mudafun wa mudafun ilaihi in ya zo aka gabatar da ya'un nida'i kamin shi, ana yi mudafun din nasba. Wa tansibul mudafa fin nida'i ka qaulihim ya sahibar rida'i, kamar yadda mai Milha yake cewa.
To shine za ku ga duk inda Qur'ani zo da rabbana, bi ma'ana ya rabbana, ana kaddara mishi wannan ya nida'i, wannan ya ta kira. Waton kalmomin su ne, sai Annabi Adamu ya ce rabbana, ya Ubangijinmu, zalamna anfusana, mun zalunci kawunanmu, fa in lam ko wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna min al-khasirin. Yace ya Ubangijinmu, haƙiƙa kai mun zalunci kawunanmu, don haka kai muna gafara, kai muna rahama ya Allah. Idan ba kai muna gafara ba, baka ji kanmu ba, lalle za mu kasance a cikin hasararru, domin babu hasara irin shiga wuta ko kuma saba ma Allah. Allah ta'ala ka kiyashe mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yafe mana. Fada'a biha, sai addu'a da wannan addu'a, fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubar shi. Qabila taubatahu shine fataba alaihi, sai Allah ya karɓi tubar shi. Innahu, lalle shi Allah, huwa tawwabu, dama shine mai yawan karɓan tuba, ala ibadihi, akan bayin shi. Arrahimu, Allah shine mai tsananin jinƙayi, bihim, da bayin shi. An fahimci ma'ana. Wasu daga malamai suka ce ba rabbana zalamna anfusana ba ne kadai, tana dai ciki, amma bayan ya karanta rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin, ya ce Allahumma bi barakati Muhammadin illa gafartani gafartani. Ya Allah, ina roƙonka, ina kamun kafa, ina neman alfarma da girma da daraja ta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, Allah ka gafarta mini. Da ya faɗi wannan, kamar da al-Imam al-Baihaqi ya kawo a cikin Dalailun Nubuwa, da ya faɗi wannan sai Allah subhanahu wata'ala ya ce mashi kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu? Ya aka yi ka san Muhammadu ban riga na halicce shi ba? Domin ai dukkan mu mun san cewa halittar Annabi Adamu, bashari, bayyanar bashariyar Annabi Adamu ta riga bayyanar bashariyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To sai Allah subhanahu wataala ya tambayi Annabi Adamu kaifa arafta Muhammadan wa lam akhluquhu? Ya akai ka san Muhammadu har kai kamun kafa da shi ba tare da na riga na halicci jikin shi ba? Sai Annabi Adamu ya ce ya Allah, abin da yasa na sai da aka yi na san shi, da ka halicce ni da hannun ƙudurarka, ka sanya ni a cikin aljanna, da na buɗe idanu a dukkan watan bangwayen aljanna, na ga la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, na gan su rubuce. Sannan na gani rubuce a ƙafafuwan al'arshi an rubuta la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu. 'Yan matan cikin aljanna, sarƙoƙin da ke wuyansu, kwaɗunan sarƙa ɗin, kwaɗo na sarƙa irin babban kwaɗon nan, abin da ke rubuce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Annabi Adam ya ce to ta nan ne na san arabtu, na san cewa annahu lam tudif ila ismika illa ahabbal asma ilaika. Na san cewa ba za ka raba sunan kowa tare da naka ba sai sunan wanda ka fi so, illa ahabbal khalqi ilaika, ahabbal khalqi ilaika, sai mafi soyuwar halitta zuwa gare ka. To shine Allah subhanahu wataala a taƙaice ya ce ma Annabi Adamu to ko gobe ma in wani abu ya faru, ka nemi alfarma da alfarma Muhammadu zan yi maka. Don haka yanzu alfarma Annabi Muhammadu na gafarta maka. Wannan bai kore cewa rabbana zalamna anfusana ne, saboda dukkanin su babu wanda nassi ya fito karar kuma da Allah ya wannan bayan. Lalle ne Alqur'ani ya zo mana cewa rabbana zalamna anfusana, sun faɗi wannan, amma wasu malamai sun ce ma'anar shi yana cikin kalmomin, amma ba rabbana zalamna kadai din bace ba, har da me, har da wannan tawassuli da manzon Allah Annabi Adamu yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa lokacin da aka yi wannan hiwar tsakanin Annabi Imamu na Maliku, Imamu Darul Hijra, da Abu Ja'far, watan Haruna Rashid kenan, Abu Ja'far al-Mansur, sanda aka yi wannan hiwar a Madina, a nan rauda ta manzan Allah sallama, cikin tambayoyin da Abu Ja'far ya yi ma Imamu Maliku, ya tambaye shi cewa to in na tashi addu'a zan kalli alƙibla ne ko zan kalli wato makwanci ne na Annabi sallama in yi addu'a? Abin da Imam Maliku ya ce mashi, ya ce lima tasrifu wajhaka anhu fa huwa wasilatuka wa wasilatu abika Adama? Ya za a ka bashi baya alhali shine tsanantuwarka, shine tsanantuwar babanka Adamu zuwa ga Allah? Kaga shi Abu Ja'far yana ishara zuwa ga me?
Zuwa ga waccan tawassulin nan da Annabi Adamu ya da manzan Allah sallama. Shi yasa Muhammadu Badamasi a cikin kasidar ce yake cewa wa Adamu fil uliya tawassala bismihi. Annabi Adamu a cikin aljanna yayi fadanci da kamun kafa da albarkar suna Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Kuma girman Annabi sallama a wajen Allah ya kai haka, ba mamaki don Annabi Adamu ya yi fadanci, ya yi kamun kafa da sunan manzan Allah, Allah ya mashi. Manzan Allah sallama tsakanin shi da Allah sai Allah, ba wanda ya san iya girman shi a wajen Allah sai shi Allah ɗin subhanahu wataala. Don haka in ka roƙi Allah da alfarma Annabi sallama, Allah ya maka, alfarma annabin ta isa, ko da kai baka isa ba, ko da addu'a taka bata isa ba, ita alfarma ta manzan Allah ai ta isa. Kuma mun imani da haka, sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Na'am. Allah subhanahu wataala ya ce qul habidu, sai muka ce ku sauka, min ha, daga aljanna ɗin nan, jami'an, baki ɗaya. Karrarahu, Ubangiji madaukakin sarki ya maimaita ihbitu ihbitu li ya'tifa alaihi, don a yi adafin wannan lafazi da zai zo daga baya. Wani lafazi ne? Shine fa in ma ya'tiyannakum, domin an samu itiradi, wani abu ya shiga tsakani. To tunda an samu itiradi, shi yasa aka sake maimaita qul habitu. Allah ya ce muka ce ihbitu, ku sauka, min ha, daga aljanna, jami'an, dukkan ku, da Nana Annabi Adamun da Nana Hawwa'u da Iblis din da me da macijiyar da ma zuri'ar ta Annabi Adamu da ke cikin tsotson shi. Karrarahu shine shewa ya ce Allah subhanahu wataala ya maimaita qulna habitu li ya'difa alaihi, don ayi adafi akan shi. Sai ake adafi da fa'in ma ya atiyannakum minni hudan, idan hudan shiriya ya atiyannakum ta zo maku, minni, daga gare ni. An fahimci ma'ana kitabun, watan littafi shine Alqur'ani, aw rasulun, koko manzon Allah, duk yana ɗauka. Hudan ɗin yana nufin yana iya ɗaukar cewa fa in ma ya atiyannakum minni hudan, idan littafi ya zo maku daga gare ni, ko idan babban manzon nan ya zo muku daga gare ni, shine Annabi Muhammadu, yana ɗauka. Alqur'ani shiriya ne, manzon Allah shiriya ne. Zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqina. Kaga Alqur'ani ya tabbatar muna da shi Alqur'ani shiriya ne, sannan shi kanshi manzon Allah shiriya ne. Allah subhanahu ta'ala ya ce muna wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Hakika kai ya Rasulullahi kana shiryatarwa ya zuwa tafarki wanda yake madaidaici. Don haka yana ɗaukar kitabun ɗin kuma yana ɗaukar rasulun ɗin. Faman tabi hudaya, duk wanda ya bi shiriya ta, ma'ana ya bi Alƙur'ani kuma ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, fa amana bi, yayi imani da ni, wa amila bi ta'ati, yayi aiki da mini da'a, fala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu, wa hum, su, la yahzanun, ba za su yi bakin ciki ba. Allah sanya mu cikin su.
والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم، اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم أنعمت عليكم وأوفوا بأهدي وإياي وأوفوا بأهدي أوف بأهدكم وإياي فارهبون.
وأوفوا بعهدي.
وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون.
Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafurce, wa kazzabu bi ayatina, suka ƙaryata ayoyinmu, inji Allah. Ayoyinmu nan ana nufin littafanmu. An yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli, an faɗi ayoyi amma ana nufin littafan baki ɗaya. Ula'ika, duk waɗanda suka kafurce mani, inji Allah, suka ƙaryata littafai na alkutubus samawiyya kenan ko alkutubul munazzala. Ula'ika, duk waɗanda suka yi haka nan, ashabun nari, su ne 'yan wuta, hum su khalidun, masu dawama suke, fiha, a cikin wuta. Allah ya kare mu. Al-khuludu, shi ya ce ma'anar dawama, al-muktu, shine zama daram, at-tawilu, mai tsawo, wala lam yakun dawaman, ko da bai zama har abada ba. In dai aka ce khuludu ana nufin al-muktu tawilu, wato zama mai tsawo, ko da bai zama har abada ba. Balantana wannan ma na har abada din ne. La yaqtadi dawama, baya hukunta dawama har abada wani lokaci al-khuludu. Fali hadha, shi yasa ma qala Allah fi ba'd al-ayati, Allah madaukakin sarki ya ce a cikin wasu ayoyi, khalidina fiha, suna masu dawama a cikin wuta abadan, don a faɗi cewa wannan huludin na har abada ne, ba irin huludin da Laraba suka fasa ba ne ba. Ai ka san ko mu da Hausa ana cewa wani duk sanda ka zo yana gidan wani, ana nuna har abada yana ɗaya da wama koyaushe yana gidan, amma ba ana nuna har abada ba. To shi yasa sai Allah subhanahu wataala wani wuri ya faɗi cewa wannan dawamar ta har abada ce, sai a ce khalidina fiha abadan, domin da khuludin na ba da ma'anar dawama, to da ba sai an ce abadan din ba. Shi yasa shi ya ce ba lalle ba ne shi khuludu ya ba da ma'anar dawama har abada, sai dai yana ba da ma'anar al-muktu tawilu, wato zama a ɗauki tsawon lokaci. Shi yasa Allah wani wuri sai ce khalidina fiha abadan, don a gano wannan zaman ba mai yankewa ba ne, na har abada ne. Law kana al-khuludu, da a ce dawama, yu'dhinu bil khuludi ad-da'imi, yana sanar da dawama ta har abada, lamahtaju ila abadan, to da ba a buƙatu ya zuwa ga a ce masu abadan ba. Ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqubu, lamma qassa qissata khilafati Adama, da Allah madaukakin sarki ya gaya mai kissanta mana kissar khalifancin Annabi Adamu, kallama bani Isra'ila, sai kuma Allah subhanahu ta'ala yayi magana da banu Isra'ila, man asara nabiyya, waɗanda suka yi zamani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, minhum, daga cikinsu. Sai ya ce ya bani Isra'ila, ya ku ƴaƴan Annabi Yaqub, don su ne Annabi Yaqub shine Isra'ilu, bani Isra'ila ƴaƴan Isra'ilu shine Annabi Yaqub, ɗan ɗan Annabi Ishaqu, jikan Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Udhkuru, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ambata ko ku tuna ni'imati allati an'amtu alaikum, ni'iman nan tawa wadda na yi maku, wa ala abaikum, kuma da ni'imar da na yi ma babanninku, minal inja'i, na tseratar da su, min Fir'auna, daga sharrin Fir'auna, wa falqil bahri, sannan da dunkule ruwan nan da na yi, fanfalaka fakana kullu firqin ka qawdil azim, wa tadlilil ghamami, sannan da inuwar girgijan nan da na saukan makakanninku, wa gairi zalika, da ma sauran ni'imomin da na yi maku da ku da iyayenku da kakanninku. To ku tuna ta. Wani irin tunawa? Bi an tashkuruha, shine ku gode mata, bi ta'ati, da yamini da'a. Zakar Allah Tabaraka wa ta'ala fi hadhihi sura, Ubangiji madaukin sarki ya ambata a cikin wannan sura, ya ambata an-ni'ama, ni'imomi, allati an'amaha ala bani Isra'ila, waɗanda yayi ma banu Isra'ila. Wa hiya ashrun, su 10 ne. Qabaluha bi ashrin min al-khaba'ith, su kuma saboda rashin godiyar Allah sai suka muƙabalanci, ma'ana suka fuskanci ko suka yi sakayyar waɗannan ni'imomi guda 10 da saɓon Allah, ƙazantoci, muna na abubuwa guda 10. Fa anzalallahu alaihim asharata anwa'in min al-iqabi, shi yasa sai Allah madaukakin sarki ya saukan musu da kalolin azaba guda 10. Wa kulluha, dukkanin waɗannan ababe, fi hadhihi surati, za su zo a cikin wannan sura. Wal yahudu, Yahudawa, al-mu'asiruna, waɗanda suka yi zamani, lin nabi, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, an amallahu alaihim ashra an umin, Allah madaukakin sarki su ma ya musu ni'imomi 10.
Qabaluwa bi ashri khaba'itha, suka fuskance su da wasu watan munanan ababe guda 10. Fa'aqabahumullahu tabaraka wa ta'ala bi ashrati anwa'in, suma sai Allah madaukakin sarki ya fuskanci azabtar da su watan da kalolin azabtarwa guda 10. Haka nan min al'azabi, na azaba. Wa sababu hikayati hadhihi sifati, dalilin hikayar waɗannan sifofa, min aba'ihim, na uwayensu, annal yahuda, shewa ya ce su Yahudawa, kanu, sun kasance, yunazzihuna aba'ahum, suna ƙoƙarin tsarkake da yaban iyayensu da kakanninsu, wa ya'taqiduna, suna ƙudurta cewa annahum mustaqimuna, su madaidaita ne, wa annahum, kuma cewa kakannin nan nasu, ala ta'atillahi tabaraka wa ta'ala, suna a bisa da'a ga Allah mai albarka da ɗaukaka. Wa hadhihi ayatu, wannan aya, a wannan, wa bi hadhihi ayati, da wannan aya, urifu ko kuma arafu, sai suka san anna aba'ahum, lalle iyayen nan nasu, kanu ghaira mustaqimina, sun kasance ba madaidaita ba. Tunda Allah ya ce udkuru ni'imati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda na yi maku, ai ala abaikum, wadda na yi ma iyayenku. Wa aufu bi ahdi, sannan ku yi ƙoƙari ku cika alƙawali na, alladhi ahittuhu ilaikum, wanda na kulla shi zuwa gare ku, min al-imani bi Muhammadin, na yin imani da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan kuka cika mini alƙawali, kuka yi imani da manzo na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ufi bi ahdikum, ni kuma zan cika muku naku alƙawali, alladhi ahittu, wanda na kulla muku. Sannan farha wa iyaye, ni kadai, farhabun, ku ji tsoro na. Kaga na aka gabatar da maf'uli kamin fi'ili da fa'ili, don me? Don ayi hasru, li fi dal hasra, cewa farhabuni kawai ya isa, ku ji tsoro na. Amma sai aka kawo maf'uli munfasili. Dama maf'ulin kala biyu ne, akwai maf'uli muttasili, akwai maf'uli munfasili. Sannan kuma ana iya jinkirtar da shi a ce farhabun, farhabun iyaya. To amma sai aka ce wa iyaya, ni kadai, farhabun, ku ji tsoro na. Wannan yayi daidai da iyaka na abu da muka karanta a baya. Wannan hasru ne aka yi, maimakon a ce na abuduka ko a ce na abudu iyaka wa nasta'inu a iyaka, a gagan i. To sai aka ce iyaka na'budu, kai dai muke bauta mawa, wa iyaka, kai dai, nasta'inu, muke neman taimako a wajenka. To irin shine nan. Don haka wa iyaya, ni kadai, inji Allah, farhabun, ku ji tsoro na, kar ku ji tsoron wani na. Shine ma'ana an yi hasuru kenan. Shi ne Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ku ji tsoro na fitar wafa'i, a cikin barin cikawa bi, a cikin barin cika alkawali bi da kuka yi da ni, duna gairi, ba tare da jin tsoron wani na ba. Wa aminu, sannan ku yi imani, ku ba da gaskiya, bima anzaltu, da abin nan da na saukar, min alqur'ani, na alqur'ani, musaddiqan, wanda yake mai gaskatawa, lima ma'akum, ga abin da ke tare da ku, ku Yahudawa, min at-taurati, na at-taura, bi muwafaqatihi lahu, domin abin da ke cikin alqur'ani yayi daidai da abin da ke cikin at-taura, fit tauhidi, a wajen kadaita Allah subhanahu wa ta'ala. Wala takunu, kar ku kasance, awwala kafirin bih, ku ne farkon masu kafirce mani, inji Allah. Awwala fariqin kafirun, kar ku zama farkon jama'a wadda za ta kafirce, za ta kafirce bihi da Allah, ko kuma bihi da littafin Annabi sallallahu alaihi shine alqur'ani. Wala tashtaru bi ayati, Allah subhanahu wataala ya ce kar ku musaya da ayoyina, allati fi kutubikum, waɗannan da ke cikin littafanku, min na'ati Muhammadin, na sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, kar ku musaya su da thamanan qalilan, watan kuɗi yan kaɗan, kar ku sayar da su da kuɗi yan kaɗan. Dama ai fuqaha suna cewa albai'u al'iwad, dama shi ciniki ai musaya ne, ko ba musaya ba ne ba? Musaya ne. Kai mai kuɗi, mai kaya mai kaya, sai mai kaya ya baka kaya, kai kuma ka bashi kuɗi, ka kun yi musaya. Kuɗin da ke hannunka sun koma wajen mai kaya, kayan da ke hannun mai kaya sun koma wurin mai kuɗi, kaga musaya ce aka yi. Dama fuqaha suna cewa albai'u al'iwadu, dama shi ciniki musaya ne. To shi yasa za mu ga cewa nan cewa ya ce la tastabdilu, kakku musaya, saboda al-ishtira'u ciniki ne, shi ko ciniki musaya ne. An fahimci ma'ana? To shine kar ku musaya bi ayati, da ayoyina waɗannan da suke ɗauke da sifofin Annabi sallama na cikin attaura, Ku musaya su da thamanan qalilan, kuɗi yan kaɗan, aradan yasiran, shine dan wani abin duniya ɗan kaɗan. Wa iyaya, ni kaɗai, fattaqun, ku ji tsorona. Wala talbisul haqqa bil batil.
ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتامرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Ubangiji madaukin sarki ya ce wala talbisul haqqa bil batili, kar ku cuɗanya gaskiya alladhi unzila alaikum, wadda aka saukar maku a cikin attaura, bil batili, da ƙarya. Domin inda ayoyin da suka yi daidai da soye-soyen zukatanku kun yadda kuna aiki da su, waɗanda suka saba ma abin da kuke so kun musaya. Kaga kun cuɗanya ƙarya, gaskiya da ƙarya. Gaskiya shine asalin abin da aka saukar muku ta wani ɓangare kuna aiki da shi in ya yi daidai da son zuciyarku, inda bai yi daidai ba kuma ku sa ƙarya a ciki. Kaga kun yi garwaye kenan, an cuɗanya gaskiya da ƙarya. To Allah ya ce kar ku yi haka. Wala taktumul haqqa, sannan kar ku ɓoye gaskiya. Mecece alhaqqa nan? Shine na'ata Muhammadin, sifar nan ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane da annahu haqqun, cewa lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi gaskiya ne. Domin a taurar ta zo ɗauke da sifar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Mun sha karanta, mun yi bayani a baya. A taura da Linjila duk cikin sifofin manzo Allah sun zo. Kai ba sifar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ma, hatta sahabban shi a cikin attaura sifofin sun zo, a cikin Linjila sifofin su sun zo. Shi yasa Allah subhanahu wataala da ya gaya mana a cikin Muhammadur Rasulullah sallallahu a cikin suratul Muhammad, sai Allah ya ce Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwanan simahum fi wujuhihim min athari sujudi. Sai Allah ya ce me? Zalika mathaluhum fit tawrati. Wannan sifofi, wannan misali nasu da aka bayar a nan a cikin Alkur'ani shine daidai da misalin da ya zo a cikin attaura nasu. Wa mathaluhum fil injili, kuma haka misalin nasu yake a cikin Linjila. Kaga kenan har a cikin attaura akwai sifar Annabi Muhammad cewa da shi da wanda suka imani tare da shi, wa ruhama bainahum ashiddau alal kuffari, masu tsananin fushi ne da ƙarfi ga kafurai, amma ruhama'u bainahum, masu tsananin tausayi ne da jinƙayi a tsakanin junansu. Sannan tarahum ruk'an, zaka gansu suna masu yawan ruku'i, sujjada, masu yawan sujada, ba dan komi ba, ya fita guna fadlan min Allah, suna neman fadlar Ubangiji, wa ridwanan, da yarda Allah. To ashe kaga tabbas yadda sifofin Annabi sallama da sabon shi ya zo a Alkur'ani, haka yake a Attaura, haka yake a Linjila. Kenan sun sani. Sannan wani wuri Allah yana gaya mana cewa ya arifuna hu kama ya arifuna abna'um. Ta yaya suka san shi bai bayyana ba? Ta hanyar sifofin da suka gani a cikin Attaura ɗinsu. Abdullahi bin Salam ya ce wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, ya ce wallahi ni sanin ma da nema Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya fi tsananin bayyana fiye da sanin da nema ɗiyana. Na wata hakika ce ya faɗi abinda yake nuna cewa wa ma'arifati li Muhammadin ashaddu, sanin da na yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fi na ɗana. Ni ɗana kawai watan yadda ce da aminci yasa na ce na yadda da matata ta ce ai ɗan nan ta haifa ai ciki na ne. Saboda su Banu Isra'ila suna da kauce hanya ƙware wurin fasikanci. To shi ne sai ya ce to ai ni yadda ce kawai ta sa da matata ta ce mini, amma ban da tabbas ai tunda ta yi wani wuri ta ɗauko ɗan ta kawo mani, saboda ya san halin Banu Isra'ila. Amma abin da Allah ya faɗi ba kokanto. Shi yasa sai ya ce to ma'arifati li Muhammadin ashaddu, sanin da na yi ma Annabi Muhammadu ya fi sanin da na yi ma ɗana. Ka ko san ɗanka bai tafiya yayi sati ɗaya ya dawo ka koma kana wane ne wannan? Zai yi ɗanka na cikin ka da ka haifa ya shekara 18 tare da kai, ko 25 ko 35, daga ɗaya ya tafiya sati ɗaya ya dawo ka koma kana wane ne wannan? Zai yi? To haka Allah subhanahu wataala ya ce Yahudawa sun san manzan Allah kwas kamar yadda suka san 'ya'yansu.
Kamar yadda ai mahaifinka idan ya yi wa fati kana ƙarami, ba lalle ba da ka iya ma tuna shi, kana iya mancewa da shi, yana dan baka san shi ba, amma ɗanka ba, saboda ko da ya zo duniya da wayonka da hankalinka, kuma inda ba hauka cewa kai ba, don baka samun ɗa sai bayan ka gama hankalinka ya gama cika. To ashe shi yasa ba a ce sun san annabi kamar yadda suka san iyayensu ba, don wani ɗa bai san mahaifin shi ba. Haka ne ko? Amma ba uban da za a ce bai san ɗan shi ba, sai dai bai gan shi ba, a gane ba. To shi yasa ka je hikimar ta sa Qur'ani ya siffanta cewa sun san annabi sallallahu alaihi kamar yadda suka san ƴaƴansu. Shi kuma Abdullahi ibn Salami, don gaskata maganar Allah, ya ce na ma fi sanin annabi fiye da ɗan nawa. Allahu akbar. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa antum ta'lamuna, alhali kuna sane da annahu haqqun, cewa lalle annabi sallama gaskiya ne. Wa aqimus salata, ku tsai da sallah. Mun yi bayanin sifar tsai da sallah. Allah bai ce wa sallu ba, sai ya ce ku tsaida. Wannan ya nuna cewa me? Lalle ba a sallah sai me? Sai lokaci yayi. Yana cikin tsaida ita. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Lalle sallah ta zanto ma muminai wajabci amma mai lokaci. Duk yadda muke son sallah azhar ba za mu yi ba yanzu, saboda me? Saboda lokacin ta bai ba, balantana la'asar da magriba. Wannan kenan. Sannan daga cikin tsayi da sallah ba a yinta sai an yi alwala. Allah subhanahu wataala ya ce ya ayyuhal ladina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn. Alwala kenan. Yana daga cikin tsayi da sallah ba a yinta sai da natsuwa. Allah subhanahu wataala yana cewa wa idza ma'anantum faqimus sala. Yana cikin tsaye da sallah ba a yinta sai da sanya khushu'i a ciki. Alladhina hum fi salatihim khashi'un. To duk wannan yana cikin ma'anar tsayi da sallah, sai ta cika waɗannan shuruɗu, sai an yi ta a cikin lokaci, sai an yi ta da alwala ko kuma taimama in uzurin alwala ya gitta. Saboda Allah subhanahu wataala da ya ce a yi alwala sai ya ce fa in lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban. Ya nuna kenan ashe ana sallah da ɗayan ababe biyu ne, ko dai taharatun ma'iyatun ko taharatun turabiyya. To shine ma'ana. To duk yana cikin aqimus salata. Allah ya ce wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, wa atuz zakata, ku bayar da zakka. Shi yasa a bayanin da muka yi a farkon sura din, duk inda Allah subhanahu wataala zai yi maganar sallah, ayi sallah, ba cewa yake ku yi ba, cewa yake a tsaida, ko ya ba da labarin cewa sun tsaida, aqamus salata a matsayin siga ta fi'il madi, ko ya zo da siga ta me? Ta mudari'i, wa yuqimuna salata, ko ya zo da siga ta me? Ta amri, aqimus salata. To duk haka yake zama inda ake cewa sallu ko yusalluna ko kuma sallau, a'a, sai dai a tsaida, a tsaida, a tsaida da manufar waɗannan shuruɗu kenan. Wa atu zakata, sannan ku bayar da zakka, tun daga ta kuɗi har zuwa ta dabbobi har zuwa ta ma'adinai har zuwa ta amfanin gona. Amma galiban mafi yawa al'ummar musulmi da ayi maganar zakka, ina tunani yake zuwa? A kuɗi kawai. To alhali ba ita kaɗai bace zakkar da Allah ya wajabta. Bayan zakkar kuɗi akwai ta dabbobi. Ta kuɗi sharaɗi ne, waton shari'a ce ta Annabi sallama, sai abu uku ya cika sannan zakka take wajaba akan mutum. Sai an samu milkan kamilan, mallakar tashi shi ɗai. Sai an samu mai haulan kamilan, shekara ta cika cif. Sai an samu mai nisaban kamilan, nisabi ya cika cif. Menene nisabi? Shine dinari 20, 20 dinaran huwa nisabu, watan dinari 20 kenan. In aka zo ga tara dabbobi, dabbobin nema ake nufi. Dabbobin nema dangoga nawa ne? Allah ya gaya muna thamaniyata azwajin, guda takwas ne. Shine wanne ne? Min ad-da'ni ithnaini wa min al-ma'adh ithnaini. Kaga mun samu huɗu. Tumaki biyu, ma'ana tunkiya da rago. Awaki biyu, bunsuru da akuya, ba mun samu huɗu ba? Sannan wa min al-ibil ithnaini wa min al-baqari ithnaini, raquma, taguwa da raƙumi namiji, shanu, sa maraƙi kenan da saniya. Wannan su ne, to su ne ake ma zakka. Kuma kowanne an faɗi. In raƙumi ne sai ya kai guda biyar. In ya kai guda biyar, Annabi sallallahu yana cewa fi kulli khamsi zawjin watan shatun, kamar yadda Imam Malik ya kawo Muwatta. Kowane raƙumi biyar, toro biyar na raƙumi yana da zakkar akuya ɗaya. Har ya kai nawa? Har ya kai tara. In ya kai 10 yana da akuya biyu. Har ya kai nawa? 14. In ya kai 15 yana da uku. Kaga biyar ɗin ce ake bi.
Biyar uku ke shiga 15, har ya kai 19. In ya kai 20, yana da akuya huɗu ko tunkiya huɗu. Kaga biyar nawa ke shiga 20? Biyar huɗu, har ya kai 24. To sai ya kai 25 sannan a dawo cikin raƙuman, sai a ba da mai bintu makadin, diyar mai naƙuda. Wannan kenan. In ka dawo a wajen shanu, shi ma sai maruƙa sun kai 30 sannan za a ba da ɗaya. Za a ba da ɗaya tabi'i ɗan shekara 2 a ce a cikin mai shanu 30. In ka dawo a wajen tumaki da awaki, sai sun kai 40, sai tunkiya ta kai 40 ko akuya ta kai 40 sannan a ba da ɗaya. To wannan ne kenan. A zo wajen menene? A zo wajen amfanin gona. A amfanin gona kuma, abin da ya kai hamsatu ausukin shine wuski 5. Idan mutum ya noma abin da ya kai kwando 5, ana fassara wuski da kwando. To ko ma da menene shi wuski? Duk wuski ɗaya yana sa'i 60 ne. Wal wusqu sittuna sa'an, kowane wuski ɗaya sa'i 60 ne. Kaga 60 sau 5, 300 kenan. Idan mutum ya noma abin da ya kai sa'i 300, wasu sukan fassara sa'i da tiya, amma hakikanin gaskiya sa'i din bai yi da kai tiya ba, bai yi da kai tiya ba. To amma don eh tiya in aka ɗauke shi a matsayin tiya an kewaye, don da a biyo ka a wa za a biyo? To yawwa, amma ba a ci a gara ka biyo, to mutum zai biyo. An fahimci ma'ana, ba a ci a gara ka biyo, to wa za ka biyo? Yawwa, gara ya zanto cewa ka kyautata. Ainihin gara ka biyo ba ta shigowa, saboda wa za a biyo? To ubangijin da ya baka ya ce wato cikin tiya 300 ka ba da tiya 30, za ka ce ka biyo shi wani abu? Sai dai kyautata ko ba gane ba. Kuma ita kyautatawar ma bayan Allah, ba ga shi Allah ɗin subhanahu wataala. Don Allah ma uridu minhum min rizqin ne wa ma uridu an yut'imun, inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. To shine ma'ana. To amma galiba abin da yasa na dan ja numfashi a wannan, da yawa aka yi maganar zakka, gaskiyar magana tunanin al'umma ya kai wurin kuɗi kawai. To ba su kaɗai ne abin da ake mazakka ba. Ga waɗannan dabbobi da na lissafo, ga kayan gona. Shi kuma noma ɗin nan kala biyu ne: akwai noman damina, akwai noman rani. Noman damina shine ke da ushiri. Na faɗi nisabin, ban faɗi abin da ake fitarwa, al-mukhraju minhu ba. Abin da ake fitarwa daga tiya 300 ɗin nan shine watan ushiri. Ushiri kashi 1 bisa 10. Misali, idan kai buhu 10, ina sa ran buhu 10 tabbas ya kai tiya 300 ai, ko bai kai ba? Domin kowane buhu yana da tiya 40. 40 sau 10 nawa kenan? 400. Kaga ya mai over. To shi yasa na ba da ga buhu 10. In ka noma gero buhu 10, wajibinka ne ka ba da buhu ɗaya. Ko dawa buhu 10, wajibinka ne ka ba da buhu ɗaya. In ka noma buhu 100, dole ka ba da buhu 10. In ka noma buhu 1000, dole ka ba da buhu 100. Ushiri ake badawa ga noman damina. Shine noman da kana cikin huda ko kana cikin shikka ko kana cikin noma, in ka ga giragizai na juyawa, ana shirin ruwa, ka rugo ka yo gida, babu wata wahala da kai ta ban ruwa. To shine noman damina. To shine ake ba da ushiri 10%, 1 bisa 10. Amma noman rani wanda yake masu iya bi alatin kenan, watan abin da noman da aka rinka amfani da wani abin ban ruwa, ba ruwa ne suka sauka daga sama suka zuban shikkarka ba, kai ne ka samo motar ban ruwa ko mashin ɗin ban ruwa ko guga irin dulab ɗin nan ku tara wanda ake ban ruwa da shi kai, to wannan zaka ba da nisful ushiri. Maimakon 1 bisa 10 sai ka ba da 1 bisa 20. Kaga an rage saboda wahalar da kai. An fahimci ma'ana. To shine in noman damina ushiri, in noman rani nisful ushiri. Sannan ma'adinu su ma suna da zakka, batonai yan aradai, kuma gane kuma gane masu zuwa aradai, kuma gane ba. Idan mutum ya noma abin da ya kai watan ya kai wannan dinari 20 ɗin nan, shi ma dole zai ba da zakkan ma'adini. Ita kuma zakatul ma'adini, zakkan ma'adinai ba sai ta shekara ba. Sanda ka gino ka samu abin da ya kai nisabi, sannan za ka fitar. Amma waɗancan sai sun shekara. Yawa, waɗancan sauran ababen da aka ambata sai sun shekara. An fahimci ma'ana. Amma ita zakkan ma'adinu, da ka gino abin da ya kai nisabi, lalle ne za ka fitar da zakka nan take. An fahimci bambanci. To wannan shine ke na da hatsi. Ai na yi maganar hatsi, ba shine gero ba? Ana yi maganar hatsi.
Na ce shi ne za a wato sai ka noma abin da ya kai tiya 300. Ana yi bayanin da hannu ba da misalin buhu 10, buhu 1, buhu 100, buhu 10, buhu 1000, buhu 100, da dukkan waɗannan muktat abin tanye ɗin nan, gero, dawa, shinkafa, masara, wake, duk wannan yana ciki. Eh, duka guda ne, duwaken su duka ɗaya ne. In abun in ya kai sa'i 300 ɗin shine wuski 5, to za a bada ushiri a noman damina, a bada nisful ushiri a noman rani, da sauran dai bayanan da faƙihai suke. Na ɗaya wannan ne don a ga a rinka faɗaɗa tunani. Da yawa na lura idan aka, kamar misali ne, in aka zo ana magana haƙƙin, wato za a yi nasiha a wajen walimar aure, sai kaga an fi ba da ƙarfi ga bayanan haƙƙin miji akan mata, kamar ma ana son a manci cewa ita matar ita ma tana nata haƙƙi akan miji. An fahimci ma'ana? In aka zo ana nasiha ma 'ya'ya, sai ka ji ana ta magana haƙoƙan 'ya'ya mahaifa akan 'ya'ya, kamar ma zai zanto 'ya'yan ba su da haƙƙi akan iyaye, alhali suna da. Haka in aka zo ana bayanin abin da ya shafi zakka, tunanin masu saurare yakan fi ba da ƙarfi a wajen kuɗi, sai su mance da sauran waɗannan ababen. Dukkaninsu kuma suna da zakka kamar yadda kuɗi suke da zakka. Allah ta'ala ya samu dace. Shine wa atu zakata warka'u ma'ar raki'in, sannan ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Ma'anar shi sallu ma'al musallin, ku yi sallah tare da masu sallah. Wace ƙa'ida ce ta balaga aka bi anan? Ƙa'idar da aka bi, ƙa'ida balagiya anan, cewa warka'u ma'ar raki'ina, ruku'i ba wani ɓangare bane daga cikin sallah. To kaga an yi itlaqul juz'i kenan bi iradatil kulli, an faɗi ruku'i amma da manuwar sallah gaba ɗaya, don shi ruku'in wani yanki ne na me, wani ɓangare ne na sallah. Maimakon a ce ku yi sallu ma'al musallina, sai aka ce warka'u ma'ar raki'ina, wato an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli, an faɗi wani yanki amma ana nufin duka. Na yi wannan bayani wajen yaj'aluna asabi'ahum fi adhanihim. Allah ya ce suna sanya yatsunsu cikin kunnuwansu. Duka yatsun biyar suke sa a kunne? A guda gudan ma dukan shi? A bakin kan gabar manunin ma bai shiga, sai dai an mula din kawai. Kaga na an yi itlaqul kulli bi iradatil juz'i ne, an ce yatsu duka amma ana nufin wani yanki na yatsun. Tabbat yada Abi Lahabin wa tabba, tabbat yada, sai aka ce hannayen Abu Lahab biyu sun taɓe. A hannuwan aka nuyi kawai. Kaga an yi itlaqul juz'i bi iradatil kulli, an faɗi hannu amma ana nufin dukan shi. Shi yasa aya ta ce wa tabba, ba hannuwan kaɗai ake nufi ba, dukan shi ma gaba ɗaya. To shine aka yi nan warka umma arraki'in, sallu, ku yi sallah, ma'al musallina, tare da masu sallah, Muhammadu wa ashabu, shine annabi Muhammad sallama da sahabban shi. Wa nazala fi ulama'ihim, wannan aya ta sauka ne a cikin malamansu. Wa kanu yaquluna liquraba'ihim almuslimina, su malaman Yahudawa kenan, sun kasance suna cewa liquraba'ihim, ga makusantansu, almuslimina, musulmi, suna cewa ithbitu, ku tabbata, ala dini Muhammadin, a bisa addini annabi Muhammadu, fa innahu haqqun, don gaskiya ne. Abin mamaki, sun san gaskiya ne amma su ba su yi, amma sai suna umurtan sahabban da suka yi imani da manzon Allah, kun dace kakku yadda ku bar addini nan na Muhammadu, gaskiya ne, amma ku su musu yi ba. An bayanci ma'ana? Yawwa, suna cewa haka na ithbitu ala dini Muhammadin fa innahu haqqun. Idza shawarahum ahadun ala al-imani, idan wani ɗaya ya shawarce su akan cewa yayi imani da annabi Muhammadu ko kuwa ya bari bin nabi sallallahu alaihi wasallama, wa ra'awhu gariban, in suka ganshi bako, qalu lahu, sai su ce mishi amin bihi, yi imani da shi, fa huwa nabiyyun haqqan, lalle annabi ne na gaskiya. An fahimci ma'ana? Wa idza shawarahum atba'uhum, amma in mabiyansu daga cikin yaransu suka shawarce su, qalu, sai su ce la, ko alama, laysa bi nabiyyin, ba annabi bane ba. To shi yasa Allah ya saukar da wani aya, a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum. In bako ya zo ya shawarce ku cewa su yayi imani da annabi Muhammadu ko ya ƙi, ku ce yayi, annabi gaskiya ne, ba alheri bane suka yi umarni da shi, to amma su sun ƙi. To shine a ta'amuruna nasa bil birri wa tansawna anfusakum, yanzu kuna umurtan mutane da alkhairi ne amma ku kuma mance kawunan ku. Ka gaya mutum wuri kaza ana rabon miliyoya amma kai baka tai samu ba. Akwai mamaki ko? Ka ce tafi wani na tana rabon miliyan 10, duk wanda ya je na bashi miliyan 10, kuma kai baka je ka ansa ba. Yana yiwa ko ya dace? Aga bai dace ba, shine ma'ana. Don haka wannan istifhami, wato istifhami ne na korewa, ma'ana ai haka din bai yi daidai ba.
Ata'muruna an-nasa bil birri, kuna umartan mutane da alkhairi, wa tansawna, shine bil imani bi Muhammadin, shine albirru din, alkhairi din. Kuna umurtan mutane da imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa tansawna anfusakum, amma ku mance da kawunanku, wa antum tatluna alkitaba, alhali kuna karatun alquran, littafin ku at-taurata, shine at-taura, wa fiha alwa'idu, gashi ko a cikin at-taura akwai ayoyin da suke ɗauke da bayanin narko, shine azaba, ala mukhalafatil qawlil amala, akan duk wanda maganar shi ta saba ma aikin shi. Wa an ne afala ta'qiluna, ba ku da hankali ne? Ba ku hankalta su a fi'ilikum, wannan mummuna aikin ku, fatarja'una, ku dawo. Ba za ku tsaya ku yi tunanin ta natsu ba, ku gano bai dace ga mai hankali yayi horo da alkhairi ba, amma shi ya zan bai ai bai daidai ga mai hankali yayi haka ba. An fahimci ma'ana. Wasta'inu bis sabri was sala. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wasta'inu, ku nemi taimako, ala umurikum, a bisa al'amuran ku, bis sabri, da haƙuri. Allahu akbar. Wannan magana tun daga zamanin manzon Allah Allah ya ta, kuma har yanzu tana aiki. Duk abin da kake so, ko na duniya ko na lahira, mai muhimmanci, to kai haƙuri. Duk da mu yanzu mun fi son mu shikka yanzu ta fito yanzu, mu girba yanzu, mu ci yanzu. A'a, yawwa, ai don haka Allah ke cewa mu yi haƙuri, mu nemi taimako kan biyan buƙatunmu da haƙuri. Duk abin da za ka yi na rayuwa mai muhimmanci, sai ka sa haƙuri, sai ka yi haƙuri. To shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce wa wasta'inu, ku nemi taimako, ala umurikum, a bisa tabbatar al'amuranku, bisabri, da haƙuri. Menene haƙuri? Shine hafusun nafsi ala ma takrahu, ka ɗaure rayuwarka ga abin da ba ta so. Rayuwa ba ta son jinkiri, ba ta son jira. To ka yi haƙuri, ka tabi a hankali ne. Rayuwa ba ta son jinkiri, saboda ko banza khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum ɗan gaggawa. To shi yasa aka ce to ka yi haƙuri a bisannu. Wassalati, kuma ku nemi taimako akan biyan buƙatunku na al'amuranku da yin sallah. An fahimci ma'ana, shine ada'is salati, da ba da sallah. Afradaha bidhikri, Allah madaukin sarki ya kadaita, ya ɗayanta sallah da ambato, ta'ziman li sha'aniha, don girmamawa ga sha'aninta, tare da cewa ba sallah ɗaya ce ibada ga Allah ba, amma sai aka ware ta da ambato. Saboda me? Saboda girman lamarin sallah. Wa fil hadithi, ya zo a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, kana sallallahu alaihi wa alihi sallam, manzon Allah sallallahu alaihi ya kasance idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya ɗauki hankali, ma'ana wani muhimmin al'amari ya same shi, Badar ila salati, manzon Allah yana yin gaggawa zuwa ga sallah. Kaga nan bari mu je mustalahul hadith. An ce wa fil hadithi kana sallallahu alaihi sallama, a cikin hadisi ya zo, sai ba ce kala ba, sai aka ce kana. Wannan ne a cikin ahadithu shama'il kenan, wato hadisai. Dama shi hadisai abu uku ne hadisi: ko dai aikin manzan Allah sallama, ko me, ko maganar manzan Allah sallama, ko me, ko wata ɗabi'a ta manzan Allah, wani aiki ko wata ɗabi'a, shama'il. Dama su ne ake ce ma me? Hadisi. To wannan ne a cikin ahadithu shama'il. Duk wani hadisi aka ce kana sallallahu alaihi kaza, ya kasance kaza, kaga ba cewa aka ya ce ba, ba cewa aka ya aikata ba, sifa ce tashi. Don haka zaki ce mu ahadithu shama'il, wato hadisai na ɗabi'u. A manzon Allah sallallahu daga ɗabi'ar shi ya kasance idza hazabahu amrun, idan wani al'amari ya ɗauki hankali, wani muhimmin al'amari, Badar ila salah, manzon Allah yana yin gaggawan yin sallah. Wakila, amma wasu malaman tafsiri sun ce al-khitabu, wannan umurni, wannan magana da aka ce wasta'inu bis sabri was sala, lil Yahudi, Yahudawa ake, su ne mukhataban, su ne ake magana da suwa. Lamma aqahum, lima aqahum anil imani asharahu, lokacin da asharahu, girman kai, wa hubbur ri'asati, da son shugabanci, aqahum, ya hana su, anil imani, gabanin imani. Fa umiru bis sabri, sai aka umurce su da yin haƙuri, wa huwa samu, shine azumi, la'annahu, domin shi azumi, yuksiru shahawata, yana karye sha'awa. Wasalati, kuma aka umurce su da yin sallah, li'annaha, domin ita sallah, turithul khushu'a, tana gadar da tsoron Allah. Wa innaha, lalle ita sallah, lakabiratun, wallahi mai nauyi ce a wajen aikatawa, illa alal khashi'ina. Sallah tana da nauyi ga munafukai, sai ga masu tsoron Allah. Allah ta'ala ka sanya mu a cikin su. To alhamdulillah, a nan ce lokaci ya za mu tsaya a nan.
Abinda muka karanta daidai, Allah ya karɓa muna. Wanda muka yi kuskure, ya yafe mana, ya fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon gyarawa. Alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya ba mu alkhairin duniya da lahira. Allah ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira. Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya da gamawa lafiya. Marasa lafiya mu gida da asibiti, na tsaye da na kwance, maza da mata, yara da manya, na birni da na ƙauye, al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama musulmi duk inda suke ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Ya Allah, ka kare mu da lafiya mu kan mu, ka sa ta amfane mu duniya da lahira, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, ka kiyaye mana addinin mu. Allah, ka kiyaye mana imanin mu. Allah, ka kiyaye mana jinainan mu. Allah, ka kiyaye mana mutuncin mu. Allah, ka kiyaye mana iyalan mu da zuriyar mu. Allah, ka kiyaye mana ababen mallakan mu kanana da manya, alfarma sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama. Ya Allah, duk yadda zamani ya rude ya rikice, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, duk yadda zamani ya rude ya rikice ya lalace, Allah ka bar mu akan shari'a. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, ka tabbatar da mu akan tafarki madaidaici, alfarma Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, ka karɓi azumman mu. Ya Allah, ka karɓi karance karancen mu. Ya Allah, ka karɓi sadakokin mu. Ya Allah, ka karɓi addu'o'an mu. Allah, ka ba mu ikhlasi cikin dukkan al'amuran mu. Ya Allah, ka ba mu ikhlasi a cikin dukkan al'amuran mu. Ya Allah, ka muna arzikin yi da bari don ka, don alƙadarin Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, gafara da rahama da jin kai da kake rabo a wannan wata, Allah ka sada mu da su. Ya Allah, ka sanya mu yantaccen wannan wata. Ya Allah, ka muna fatayi na alkhairai, ka kawo muna sabon arziki mai yawa mai albarka tabbatacce. Ya Allah, ka ba mu arzikin duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu arzikin duniya da lahira. Ya Allah, ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah, ka rufe asirin mu duniya da lahira. Ya Allah, ka biya bukatun mu na alkhairi manya da ƙanana, da bukatun da sun ga jingina bukatun su ya zuwa gare mu na alkhairi, na kusa da na nesa, Allah ka biya muna baki ɗaya don alƙadarin Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, duk mai wata buƙata a wannan wuri, namiji ne ko mace, babba ne ko yaro, ta alkhairi ko min girman ta, Allah ka biya mana don girma da matsayi da alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, don sunayenka kyawawa, don siffofinka madaukaka, don sirrin ismuka al'azam alladhi idza du'ita biya ajabta wa idza su'ilta biya ataita. Allah ka biya dukkanin bukatun mu na alkhairi. Ya Allah, duk mai wata damuwa a wannan wuri, kowace iri ce, Ubangiji Allah ka yaye mana don alƙadarin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Allah ka tsaya mana a cikin dukkan al'amuran mu. Allah ka shira mu, ka shira mu na zuri'ar mu. Ya Allah, ƴan uwanmu da ke gudun hijira suka baro gidaddajin su da garuruwan su, ya Allah ka mai da su gidajen su a cikin aminci da kwanciyar hankali. Ya Allah, ka mai da su gidajen su a cikin aminci da kwanciyar hankali. Ya Allah, waɗanda suka rasa rayukansu na musulmi, al'umma na sallama musulmi a cikin wannan yanayoya, Ubangiji Allah ka karɓi shahadar su. Ya Allah, waɗanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah ka maida musu da fiye da abin da suka rasa. Ya Allah, waɗanda suka rasa lafiya, Allah ka ba su lafiya. Suka yi raunuka, Allah ka ba su lafiya. Ya Allah, waɗanda suke hannu waɗancan mutane, ya Allah ka gaggauta musu mafita. Ya Allah, ka ba su mafita magaggauciya, alfarmar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Ya Allah, waɗanda ke wannan aika aika, in masu rabon shiriwa ne a cikin rigayen sanin ka, ya Allah ka shirya su. In ba su da rabon shiriwa, Allah ka gaggauta mu ne maganin su. Ya Allah, ka gaggauta mu maganin su. Ya Allah, mun yi imani bayan ka suke ɗiyan bayan ka, kamar yadda mu ma bayan ka ne ɗiyan bayan ka. Allah, ga ka ga su, Allah kai muna maganin su. Ya Allah, ga ka ga su, Allah kai muna maganin su. Ka san su, ka san inda suke, ka san ƙarfin su. Allah ka gwada musu ƙarfin ka, kai muna maganin su don alƙadar Annabi sallallahu alaihi da Alqur'ani. Ya Allah, mu kuma ka ci gaba da tsare mu. Allah ka tsare mu da tsarin ka. Allah ka kare mu da kariyar ka. Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka. Ya Allah, ka tsare mu a gida, Allah ka tsare mu a waje. Ya Allah, ka tsare mu safe, ka tsare mu rana, ka tsare mu maraice, ka tsare mu dare. Ya Allah, ka tsare mu a cikin rayukan mu. Allah ka tsare mu a cikin iyalan mu. Allah ka tsare mu a cikin zuri'ar mu. Allah ka tsare mu a cikin yan uwan mu. Allah ka tsare mu a cikin dukkan al'amura namu, alfamar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da Alqur'ani. Ya Allah, ka tsaya mana cikin dukkan al'amuran mu. Ya Allah, ka tsaya mana a cikin dukkan al'amuran mu. Ya Allah, da kai mun arzikin fara wannan ibada ta azumi lafiya, Allah ka muna arzikin gama ta lafiya. Allah kuma ka karɓa mana. Ya Allah, ka tsare mu daga talalabiya duniya da lahira. Ya Allah, ka tsare mu daga khasara duniya da lahira. Ya Allah, ka kiyaye mu daga kunyar duniya da lahira. Allah ka samu cikin bayan ka yardaddu. Sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasir al-haqq bil haqq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.